Kotun soyayya.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa. Wannan da za a samu a mun famfansa, habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alsulfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya.
Na ji duk bayanan da ta yi a kaina, amma bayanan da ta yi duk son zuciya ne, ba haka suke ba.
Ka ji tsoron Allah, Ahmad. Ka sani Allah yana kallon ka. Idan ka ɓoye gaskiya a nan, akwai lokacin da za mu sake tsayawa a gaban shi, za ka maimaita komai da ka faɗa a yanzu.
Jamila, duk duniya ba na jin tsoron kowa sai Allahn da ya halicce ni.
Idan kana jin tsoron Allah, Ahmad, ba za ka ƙaryata duka maganganun da na faɗa ba. Domin ban maka laifin ko sisi ba, ka ce kawai ka fasa aure na.
Jamila,
Kotun soyayya.
ba ba ki izinin yin magana ba. Ki kiyaye.
Me riba ta idan ne miki ƙarya? Ke ɗin ce ban sani ba. Ki sani fa abu ne a zahiri, abu ne wanda kowa ya sani ƙarar kowa ya gani.
Ahmad, Ahmad ya ishe ka. Ahmad, ba zan zuba ma ido kana faɗa min baƙaƙen maganganu irin wanda kake so ba.
A damun da kayan lefina da duk wani abu nawa. Ragowa kuma zunubi da kika yi ke da Allahnki ne, in ya ga dama ya yafe miki. Ni na haƙura.
Ahmad, wallahi Ahmad, wallahi Ahmad sai na kashe ka Ahmad. Sai na kashe ka Ahmad.
Ke! Koma ku koma ki koma wajen ki je ki zauna.
Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya.
To masu kallo, ga mu mun sake dawowa a cikin wannan shiri na kacici kacici. Kafin mu ɗauke ku ɗungurungun mu tafi gurin alƙalai a fara da batun abin da ya tara mu a wannan kotu kan batun soyayya ko kuma rikicin soyayya da yake faruwa a ita wannan kotu tamu mai albarka ta kotun soyayya. To amma kafin nan mun tsara muku wannan shiri domin mu wasa kwakwalenmu mu kuma ƙara inganta Hausa da take bakunan mu a tsakanin maza da mata da suke nan wajen da kuma waɗanda muke tare da su a gida. A fagen na kacici kacici, tambayar farko ta faro da cewar Malam Bahaushe an san shi da sana'ar noma tun tale-tale, ma'ana abin da ake cewa na duƙe. Sana'ar noma sana'a ce da ta samo ɗimbin tarihi wanda iyaye da kakanni suke gudanar da ita, ake kuma sarrafa abinci da sauran abubuwan da muke amfani da su na yau da kullum.
Akwai wasu sunaye guda huɗu da masu tambaya suka rubuto wanda suka ce suna so a jera musu akan abin da ya shafi ita wannan noma. Tambaya ta farko suka ce a haɗe musu kalmar ɗauri, shuka, girbi da kuma yanka. Ma'ana dai za a jera su a jere. Shin a cikin waɗannan kalmomi da na ambata wace ce take zuwa a farko a yayin noma? Ɗauri ne yake zuwa a farko ko kuma shuka ce take zuwa a farko ko girbi ne yake zuwa a farko ko kuma yanka ne yake zuwa a ƙarshe? Waɗannan su muke so a amsa mana. Da zarar an amsa akwai maki. In an ci wannan maki zuwa gaba insha Allah akwai kyaututtuka na musamman da muka tanada. Ga wani can.
Sunana Musa Ɗanladi. Sai dai ka faɗi abubuwan da sauri.
To, akwai ɗauri, akwai shuka, akwai girbi sannan akwai yanka.
Ana fara yin shuka, girbi, yanka, ɗauri.
To kamar mu karɓa kamar kuma kan mu karɓa, ka san mun maimaita maka a baya, ya kamata kai ma ka sake maimaita mana domin masu kallo na gida da na nan su fahimci me kake so ka ce.
Shuka, noma.
A'a, noma kuma kamar ban jera da noma a cikin abin da na faɗa ba ko?
To shuka, yanka.
Bari ka ji su. Aka ce shuka, ɗauri, girbi, yanka.
Ok, shuka, girbi, ɗauri, yanka. Shuka, girbi, ɗauri, yanka. Shuka, girbi, ɗauri, yanka.
To muna godiya kuma ka tsira ka samu maki 3. Haka ya kamata a ringa ƙoƙari wajen sanin abubuwan da suka shafi Malam Bahaushe, tunda dukkanin mu Hausawa ne, a san me Malam Bahaushe yake ciki, a san abubuwan da ya gada, a san dai abubuwa da dama, domin ta haka ne za mu ci gaba da faɗakar da kanmu da kuma 'ya'yan da za mu haifa zuwa gaba. Muna godiya da haɗin kan da ake ba mu. Za mu koma cikin kotu domin jin abin da alƙalai suka zo da shi.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan shiri ƙayatacce mai farin jini na Kotun Soyayya. Shirin da yake zuwa muku a wannan kafa tamu mai albarka a irin wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, shiri ne da yake batu akan lamarin da ya shafi soyayya, musamman soyayya da ta sami targaɗo, musamman a ɓangare na yaudara, cin zarafi, cin zali ko kuma cuta. Akan zo wannan kotu da waɗannan batutuwa domin wannan kotu ta duba ta ga me ya kamata ta kuma ƙwato haƙƙin wanda aka zalunta a cikin wannan soyayya. Sunana Awal Mahmud Abubakar, kamar koyaushe nike gabatar da wannan shiri. Kuma wannan kotu a yau za ta gabatar da wata shari'a ce mai cike da ban mamaki da kuma ruɗarwa, wadda ba mu yi ƙoƙarin sanya ta a kafafen sada zumunta ba saboda kar mutane su ga me zai faru. Muka tattaro zuwa cikin wannan kotu, illa iyaka wanda suke ciki da kuma wanda za su kalla a talabijin su ne za su ga menene yake faruwa a ita wannan shari'a. Idan kuna biye da mu, za mu je ga alƙalai domin su faro daga yadda wannan shari'a za ta fara. Ya masu girma masu shari'a, na dawo gare ku.
Awalu.
Ya mai girma mai shari'a.
Wace shari'a ce da mu yau?
To mai girma mai shari'a, shari'ar da muke tafa da ita shari'a ce ta Jamila Nura, wadda ta kawo ƙarar saurayinta Ahmad Yarima kan cewar Ahmad Yarima ya yaudare ta a lokacin da ya rage kwana ɗaya tal a ɗaura musu aure. Wannan bayan Allah ya yi tsallan baɗake ya bar ta ba tare da wani dalili ba, cewar shi wannan aure fa ya fasa shi. Akan haka ita wannan baiwa Allah ta kawo ƙara, take so wannan kotu ta bi haƙƙinta ta ji menene dalilin da yasa Ahmad ya guje ta a lokacin da ya rage mata kwana ɗaya a ɗaura mata aure. Ya mai girma mai shari'a.
A gabatar mana da Jamila Nura.
To.
Mu ji ƙorafinta. Malama Jamila, muna buƙatar ki mana bayanin wace ce ke, kuma me ya haɗa ki da Ahmad Yarima da kike so a shiga tsakaninku?
Ya mai girma mai shari'a, kamar dai yadda kuka ji, sunana Jamila. Ni haifaffiyar Farawa ce. Ina tare kuma da mahaifiyata. Mahaifina Allah ya mishi rasuwa shekara 4 da suka gabata sakamakon cutar corona. Kafin Ahmed ya ce yana so na, ina da saurayi Khalifa, ɗan unguwarmu ne. Shi yake kula da kowane ɗawainiya tawa.
Makaranta, hatta suturar da nake sawa, Khalifa ne yake min. Kwatsam sai Ahmad ya shiga rayuwata. Bayan shigowar Ahmad rayuwata, lokacin na cika cikakkiyar budurwa.
Share hawaye, waye, kotun soyayya.
Amma Jamila, ina ganin ba kuka ya kamata ki ba, nutsuwa ya kamata ki yi, ki wa kotu bayani filla-filla, ki faɗi hujjojinki, daga nan alƙalai su duba su ga ta inda za su kamo bakin zaren.
Ya mai girma mai shari'a, ni ban taɓa ganin yaudara da cin amana irin wannan ba. Mutum ya zo ya same ka da wanda kake so, yake ƙaunar ka. Ya cusa kansa har sai da ya tabbatar ya shiga cikin rayuwata. Sannan an gama shirya komai za a yi mana biki, ya rage sauran kwana ɗaya, ya zo kawai ya ce min ya fasa.
A saurara, a saurara. A mai shari'a, muna gani ya kamata a gayyato shi yaron ya zo shi ma mu ji nasa bayani da abin da ya zo.
To bismillah, a gayyato shi.
Malam Awal.
Ya mai girma mai shari'a.
Muna da gayyata ne?
A gayyato mana wanda ake ƙara domin shi ma mu ji da me ya zo.
Jama'a masu kallon mu na nan da wanda muke tare a gida, ina fatan kuna ci gaba da bibiyan mu kuma kuna ganin yadda wannan shari'a take faruwa a wannan kotu ta soyayya mai albarka. Kun ji yadda Jamila Nura ta yi bayani kan yadda aka samu tasgarwa tsakanin soyayyarta da Ahmad Yarima, wanda ta ce sun rabu da shi a lokacin da ya rage kwanaki ɗaya a ɗaura mata aure. Na tabbata watakila kun yi tunane-tunane a zuciyarku kuma har kun yi hukunci da irin abin da zuciyarku ta saka muku. To amma kafin nan, kamar yadda masu girma masu shari'a suka yi batu akan a shigo da shi Ahmad Yarima, za mu shigo da shi mu ba shi dama shi ma ya yi bayani filla-filla, daga nan sai kotu ta ga ta ina za ta bi domin warware wannan matsala. A shigo da Ahmad Yarima.
Bismillah, ga waje nan ka zauna.
Ƙawata, kalle shi, lalle mugu ba shi da kama.
Kin gan shi dai a fuska kamar zai ba wa gobe annabi ruwa, ashe dai mai yaudari ne.
Kotu tana so ka bayyana mata menene cikakken sunan naka.
Sunana Ahmad Yarima. Mahaifina kuma Alhaji Yarima Maina. Shine tsohon sarkin manoman garin Kebbi.
Shin Malam Ahmad Yarima, ka ji duk bayanan da Jamila ta yi a kanka? Idan kuma ka ji, to kuma me za ka iya ce?
Na ji duk bayanan da ta yi a kaina, amma bayanan da ta yi duk son zuciya ne, ba haka suke ba.
Ka ji tsoron Allah, Ahmad. Ka sani Allah yana kallon ka. Idan ka ɓoye gaskiya a nan, akwai lokacin da za mu sake tsayawa a gaban shi, za ka maimaita komai da ka faɗa a yanzu.
Jamila, duk duniya ba na jin tsoron kowa sai Allahn da ya halicce ni.
Idan kana jin tsoron Allah, Ahmad, ba za ka ƙaryata duka maganganun da na faɗa ba. Domin ban maka laifin ko sisi ba, ka ce kawai ka fasa aure na.
Jamila, ba ba ki izinin yin magana ba, ki kiyaye.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Malam Ahmad Yarima.
Ya mai girma mai shari'a.
Za ka iya ci gaba.
Kamar yadda Jamila take ikirarin na raba ta da masoyanta kuma na ƙi aurenta, ba haka ba ne. Ita ce da kanta ta lalata aurenta da kankin kanta. Ni ban zo wajenta domin in yaudare ta ba. Kuma ya mai girma mai shari'a, ban kawo kayan lefe na gidansu domin kawai in ci mata zarafi ko in yaudare ta ko in tona danginta asiri ba. Ban yi haka don haka ba. Har ga Allah mai girma mai shari'a, aurenta shine muradi na. Kuma har yanzu ina takaicin canja min ra'ayi da ta yi ba da shiri na ba. Kuma ya mai girma mai shari'a, ta sani cewar ni ban zalunce ta ba. Ita ce ma ta zalunce ni. Dalili, duk ƴan uwana daga nesa sun zo. Saboda haka maimakon a ce na zama ango, Ta zo ta juya ni ta mun da ni mai neman budurwa. Ya mai girma mai shari'a, ni ban je gidan su yarinyar nan ba domin na yaudare ta. Ni daga babban gida na fito, kuma gidanmu gidan tarbiyya ne, ta sani. Babu hurumin da zan ƙirƙiri wani abu haka kawai saboda wannan wai in yaudare ta. Ba zan yi haka ba ranka ya daɗe.
Malam Yarima, kotu za ta so ta ji dalilanka da ya sa ka fasa auren Jamila.
Allah ya taimake ka, kamar yadda na faɗa a baya, gidanmu gidan tarbiyya ne. So ban ga dalilin da zan zo in kawo wa ‘ya'yana uwar da take zuwa hotel ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, ka ji tsoron Allah.
Oda. Jamila.
Na'am ya mai girma mai shari'a.
Kin ji ikirarin da ya yi a kanki, me za ki iya cewa?
Ya mai girma mai shari'a. Maganganun da Ahmad ya faɗa gaba ɗaya ba wanda yake da ƙanshin gaskiya a ciki. Hasali ma kamun kaina ne ya sa Ahmad ya fara soyayya da ni. Ko da a cikin abokanansa abin da yake faɗa a kaina yana so na saboda kamun kaina. Kawai dan yana so ya rabu da ni sai ya ƙirƙiri wani laifi na daban. Sai in zama 'yar iska har ina yawon hotel. Ahmad, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Idan za ka rabu da ni, ka rabu da ni da laifin da na yi maka, amma kar ka ƙaga min laifin da ban yi ba. Ya mai girma mai shari'a, Ahmad ya ɓata min lokaci, sannan kuma ya ɓata min suna. Wannan wani irin zalunci ne? Ahmad, ba zan ce ka ji tsoron Allah ba, sai dai ne maka fata kar Allah ya sa ka ji tsoron shi har ranar da za ka koma gaban shi. Ahmad, Allah ya zubar maka da mutunci kamar yadda ka zubar min da mutunci a idon duniya. Kowace ce wannan da ta sa ka rabu da ni? Allah Ubangiji ya sa ita ma ka rabu da ita kamar yadda ka rabu da ni. Ba zan taɓa yafe muku ba.
Jamila.
Mai girma.
Nan wajen bin diddigi ne, ba wajen mugun fata ba ne da kuma mugayen addu'o'i.
Mai girma mai shari'a, ba ni da kalaman da zan masa sai wannan. Domin a wannan kotun ba ɗaure mutane ake ba. Amma ina fata Ahmad, insha Allahu a ranar gobe kiyama sai Allah ya ɗaure ka ya tona ma asiri.
Borin kunya kike yi. Dama na san kuma kin shirya wannan abin. Bari ki ji in gaya miki, wannan duk ba zai kai ki ko ina ba. Ni na riga na gani kuma na san za ki aika.
Ahmad Yarima.
Ya mai girma mai shari'a.
Jamila ta ce ka daɗe kana yabanta kan kamun kan da take yi. To me yasa lokaci ɗaya daga ganin ta a hotel sai ka zo ka ringa yi mata irin mummunan zato?
Ya mai girma mai shari'a, mummunan abu ta aikata. Inda ba mummunan abu ta aikata ba, da tuni ta amsa. Tunda ba wanda bai witnessing ba.
Ahmad Yarima, da can baka faɗa Jamila dalilin rabuwa da ita ba, sai da aka zo nan za ka faɗa mata? To kaga kenan ka yanke mata hukunci tun kafin ka ji ta bakinta.
Jamila mayaudariya ce, ranka ya daɗe. Shi sa take ƙoƙari yanzu ta nuna cewar ta Allah ce. Ya mai girma mai shari'a, inda mai gaskiya ce wannan, da irin guraren nan ko wuciya ba za ta je ta ba. Sai gashi amma idona ya nuna mini wannan ƙuru-ƙuru. Wannan dalilin ne yasa ni ba na buƙatar jin komai a bakinta. Ba na buƙata. Musamman kuma dubi da na duba yanayin yadda na ganta. Gashi nan abubuwa ƙarar ba wani ɓoye-ɓoye, komai a bayyane yake.
Malam Ahmad, tambaya ta a gare ka shine, Kai me ya kai ka hotel ɗin haka ganta?
Mai gidana ne ya aike ni wurin abokinsa.
Abokinsa mai aikata mummunan abu?
Na gane inda ka dosa. Ba na ce duk wanda ya je hotel mummunan abu ya aikata ba ne.
Sai Jamila kaɗai?
Allah ya taimake ka. Amma ni ina so in gaya mata ta sani cewar na ganta.
Ahmad, kar ka sake ka ƙara kirana da wannan mummunan kalmar. Don ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa zuwa hotel ba.
Me riba ta idan ne miki ƙarya? Ke ɗin ce ban sani ba. Ki sani fa abu ne a zahiri, abu ne wanda kowa ya sani ƙarar kowa ya gani.
Ahmad, Ahmad ya ishe ka. Ahmad, ba zan zuba ma ido kana faɗa min baƙaƙen maganganu irin wanda kake so ba.
Malama Jamila, kotu tana gargaɗinki kada ki sake ɗauka hukunci a hannunki. Sannan kuma za ki biya tarar ₦10,000 ta taka kimar Ahmad da kika yi na cikwalarsa a bainin jama'a.
Shikenan ya mai girma mai shari'a. Shi kun goya mishi baya ya faɗi ko me yake so ya faɗa a kaina. Yana jifa na da munanan kalamai.
Jamila, babu wani mai bin bayan Malam Ahmad a nan. Kawai abin da ake so, so ake abin da sassauci, kuma so ake a nuna miki illar ɗaukan hukunci a hannu. Idan kuma daga baya hukunci in nuna cewa ba shi ne yake da gaskiya ba, to kina da damar da za ki iya ɗaukaka ƙara akan waɗannan kalaman nan da ya jefa miki.
Haba mai shari'a, ya zan yi jurewa? Ina jina ina kirana da wayannan munanan kalaman da ko a mafarki ban taɓa fuskantar su ba.
Malama Jamila, ki kwantar da hankalinki. Idan har kin san baki aikata wannan laifin ba, to ki bari ya gama bayanan nasa. Idan ya gama, ke kuma sai a baki dama sai ki naki bayanan.
Haba mai shari'a, ya zan yi jurewa? Yana jifa na da munanan kalamai.
Shi kenan. Kai kuma Malam Ahmad, ka saisaita kalaman naka.
Soyayya, tausaya ma juna, soyayya.
To, kafin mu dawo daga sallah, in yana da shaidu da yake da su sai ya gabatar mana.
A riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso.
Na mai girma mai shari'a. Gashi.
A'a, ai ba sai ka nuna min ba. Kawai idan ka tabbatar ɗauka wanda aka yi babu tsiraici a ciki, kawai shi kenan ka je ka haɗa shi da talabijin a nuna kowa ma ya gani da idonsa a akwatin talabijin.
A ina tsammanin ba tsiraici a ciki ya mai shari'a.
To bismillah, sai a nuna kowa ya gani.
To.
Wallahi sharri ne wannan Ahmad. Wallahi ni ban san wannan mutumin ba. Ahmad, ka ji tsoron Allah. Wallahi Allah Ahmad ka cuce ni. Ka rasa ƙazafin da za ka yi mun wai sai zina. Wallahi wannan mutumin ban san shi ba. Wannan sharri ne Ahmad. Wallahi wannan sharri ne.
Ni ba sharri ne miki ba. Bari ki ji in gaya miki, halinki ne. Halinki ne ya jaya miki. Ni ban shi miki sharri ba. Ni ai ke ce ma kika zalunce ni. Da kika ɓoye mini asalin wace ce ke har wata alaƙa irin wannan ta shiga tsakanina da ke. Amma ni ba zan zage ki ba ko na aibata ki, amma na baki da halinki.
Ƙarya kake Ahmad. Wallahi ƙarya kake Ahmad.
Wannan sharri ne. Wallahi Ahmad, sai ka gaya min yadda ka haɗa wannan hoton da na wannan mutumin. Sai ka gaya min yadda kai ka haɗa wannan hoton, Ahmad.
Yanzu abin da nake so da ki, kina ji na, ni fa ban cuce ki ba. Ni kun bani da haƙƙi a kai, baki da haƙƙi a kaina. Wannan ko me kika gani halinki ne. Amma abin da nake so da ke, a damun da kayan lefina da duk wani abu nawa. Ragowa kuma zunubi da kika yi ke da Allahnki ne, in ya ga dama ya yafe miki. Ni na haƙura.
Ahmad, wallahi Ahmad, wallahi Ahmad, sai na kashe ka Ahmad. Sai na kashe ka Ahmad.
Ke! Koma ku koma ki koma wajen ki je ki zauna. Alƙali, wannan ya kamata mu koma can ba mu je mu ci gaba da tattauna don na ga abin nan da akwai dauran kai a ciki.
Gaskiya ya kamata, yana ganin haka ya kamata a yi.
Masha Allah. Awalu,
Ya mai girma mai shari'a.
a sanar da jama'a za mu tafi can ba mu je mu ci gaba da tattaunawa. In ya so sai mu san yadda za mu ɓullo da al'amarin nan.
To haka ya yi mai shari'a. Masu kallo na nan da waɗanda muke tare da su a gida, bisa umarnin masu shari'a ina sanar da ku cewa za mu je hutun takaitaccen lokaci domin ba waɗannan masu shari'a dama su shiga can ba su tattauna su ga ta inda za su kamo bakin zaren wannan al'amari na Jamila da kuma Ahmad. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok domin kallon inda wannan kotu take gudanar da shari'o'inta a koda yaushe. Sai mun dawo.
Kotun soyayya, soyayya.
Mai shari'a, wato wannan yaron nan yana da hikima. Kaga ba tare da ya wahalar da kotu ba, har ya samo wa kotu gamsasshen shaida wanda za mu iya amfani da shi.
Gaskiya ne. Ya yi hikima ba ƙarama ba. Ka ga yarinyar inda hankalinta ya tashi, saboda ta san asirinta zai tono.
Amma kuma da alamar kamar yarinyar nan fa tana da ɗan ƙashin gaskiya. Dalili sai dai da wahala yanzu ya iya ƙaryata shi saboda irin ya riga ya nuna wasu hujjoji. To amma bara mu gani idan dai tana da gaskiya za a gani.
Gaskiya ne mai shari'a. Kamata ya yi mu je mu karkare mu kammala wannan shari'a.
Na'am, ina jin ki Nadiya. Ya mai girma mai shari'a.
Ya lafiya na ganka a gaggauce?
Wata wayar gaggawa ce ta zo ya mai girma mai shari'a, ai mun afuwa. To gashi.
Yawwa, da wa nake magana? To ina jinki.
Kamar yadda na gaya maka, wacce Ahmad Yarima ya nuna a bidiyonsa ba Jamila ba ce ba, ni ce Nadiya da mijina.
Malama, kar fa ki raina mana hankali. Kina kusa na cewa da kotu kike magana?
Ƙwarai ya mai girma mai shari'a, ba Jamila ba ce ba, ni ce Nadiya a lokacin ina tare da mijina.
Kotun soyayya, soyayya.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, kuma ina son amfani da wannan dama ne muku albishir da cewar wannan shari'a da ake turka-turka a kai ta zo ƙarshe. Domin cikin ikon Allah an samu wani abin mamaki da ya faru kafin mu dawo nan bayan mun tafi hutun da masu shari'a suka je can ba. Amma kar na cika ku da surutu, bari na yi ƙoƙarin saka ku live ta bidiyo domin ku ga wata baiwa Allah mai suna Nadiya, inda a nan za ku fuskanci inda lamarin ya dosa.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Nadiya ne ba Jamila ba. Ko da na kunna akwatin talabijin ɗina domin kallon shirinku na Kotun Masoya, ni ma irin wannan mamakin na yi domin ganin Jamila da na yi.
Na ji ina so in haɗu da ita. Ina tunanin ba za mu rasa haɗa dangantaka na jini da ita ba. Sannan kuma abin da ya ƙara jefa ni cikin firgici da fargaba, ganin hujjar da Ahmad ya gabatar ta fasa auren Jamila ya sake jefa ni cikin wani firgicin. Wannan matar da Ahmad ya gabatar a matsayin hujjarsa ta fasa auren Jamila ba Jamila ba ce ba, ni ce nan Nadiya a wannan hotel ɗin tare nake da mijina yana cikin mota. Mun sauka a wannan hotel ɗin ne sakamakon na rako mijina zuwa wurin bikin abokinsa. Shi ne. Amma ba Jamila ba ce ba, Nadiya ce. Ina zaune da mijina a garin Filato. Sannan yanzu ma haka dan ya tafi wurin aiki ne, amma da na gabatar muku da shi. Ina da yara tare da mijina.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka warware wannan abin tun yanzu.
Kotun soyayya.
Mun gode Malama Nadiya da wannan gudunmowa da kika bayar. A gaskiya kin cancanci jinjina. Saboda wannan gudunmowar nan da kika bayar zai taimaka wannan kotu sosai wajen gudanar da shari'ar da take yi a hannu a yanzu. A bisa la'akari da kuma hujjoji da ya gabata a wannan kotun, mun wanke Ahmad bisa ga zargin da Jamila take masa. Kazalika ita ma Jamila kotu ta wanke ta bisa ga duk wannan zargin nan da Ahmad ke mata na ganin ta tare da wani a hotel ko kuma tarayya da shi ba a bisa doron koyarwa addinin musulunci ba.
Ikon Allah.
A saurara, a saurara.
Kotu ta bai wa Ahmad cikakken daman keɓewa tare da Jamila domin su sasanta kansu. Kuma kotu na ƙara nusashe da su akan kasu manta sulhu alkhairi ne. Haka ayar Alkur'ani ya sanar da mu cewa sulhu alkhairi ne.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya.
Jamila.
Me kuma?
Ki haƙuri, kin ji ko?
Haƙurin me zan yi? Kai ne dai za ka yi haƙuri. Kamar yadda ka nema a kawo maka kayanka, za ka iya tura ko yau ne ma ka karɓa kayanka.
A'a, ai yanzu tunda Allah ya sa mun gane gaskiya, ai ba wani abu ne, ita jarabawa ta Allah ba inda ba ta zuwa. Ki yi haƙuri don Allah, ki ɗauka kawai kamar jarabawa ce.
Ok, yanzu ka gane gaskiya. To ni dama can akan gaskiya nake. Domin da abin da na faɗa gaskiya ne. Kai dai da ka kasa ganewa, ba zan iya auren ka ba.
Dan manzan Allah ki yi haƙuri. Dan manzan Allah ki yi haƙuri, me zan ce da iyayena da ƴan uwana?
Me za ka ce musu? Akwai wani abu da zai shiga duhu tsakanina da kai? Ka kasa zuwa ka gaya min? Har sai dai ka ɗauki matakin ka fasa aurena? Yanzu har kai kana da bakin da zaka zo ka buɗe ka kalli tsabar idona ka ce in yi haƙuri akan wannan magana? Ahmad Yarima, ba zan iya auren ka ba, ka aiko a karɓi kayanka kamar yadda ka nema.
Dan Sayyidina Rasulullahi ki yi haƙuri, kin ji ko? Dan Allah ki yi haƙuri. Ki duba girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin haƙura dan Allah. Ki yi haƙuri.
Shikenan Ahmad. Ka ci arzikin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To na gode, na gode. Na gode. To kin ga tashi mu tafi mu ga alƙali. Na gode.
Kotun soyayya.
Kuma.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolayata. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alsulfan Enterprises ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Kotun soyayya, soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.